Lokaci ya wuce da za mu ringa cewa laifin gwamnati ne, laifin gwamna, laifin 'yan sanda, laifin sojoji, laifin shugaban ƙasa, laifin wane ne. Ya kamata mu yi kallon tsanaki mu ga cewa wannan abu jarraba ce Ubangiji ya jarrabe mu, kuma shi zai mana maganinta. Na farko mu dage da addu'a, sannan na biyu mu kanmu wane ƙoƙari muke yi na mu ga cewa mun kare kanmu. Wannan shine abin da za mu yi, amma ba mai ta ihu muna cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. Gaba ɗaya harkar nan tamu ce gabaki ɗaya. Duk wata unguwa da ka sani akwai tsari da za mu zo da shi wanda yake al'umma za su zauna lafiya. Sannan masu yaɗa jita-jitan nan lallai ya kamata mu san yadda za mu ɗauki mataki a kansu. Duk wanda ya zo yana yaɗa jita-jita a kama shi, a miƙa shi ga hannun jami'an tsaro. Yana ɗaya daga cikin ɓarayi waɗanda suke so su yi amfani da dama domin su shiga su karya gidajen mutane. Mutane su sa tsoron Allah. Babu wani wanda wani abu zai same shi, ma asaba min masibatin illa bi iznillah. Babu wani abu da zai same ka face wanda Ubangiji ya riga ya rubuta maka. Ba za ka tsallake kwanakin da Allah ya rubuta maka ba idan kwananka ya ƙare, ko babu ciwo za ka tafi. Saboda haka magana ta guje-guje ba shi ba ne. Mu tsaya mu tunkari mutanen nan, rai ne da su. Abin haushi, abin takaici, ɓarayi akan babur biyu su zo su tashi gari wanda yake na mutum kamar 50,000, 100,000. Wannan abin takaici ne, abin haushi ne. Ina taƙawa, ina tsoron Allah mu yake, ina musulmi da aka san shi da jajircewa? Hadisan manzon Allah sun nuna mana gashi nan, duk wanda ya mutu yana ƙoƙarin ya kare iyalinsa, ya kare gidansa, ya kare dukiyarsa, ya kare kanshi daga ta'addanci, aka zo aka yi masa wani abu ko ya samu rauni ko har ma ya jawo kwanansa ya ƙare, ya yi shahada, ya yi shahada, ya mutu wanda yake ɗan aljanna. Ba ma tunanin cewa mutuwan nan dole ne za mu yi ta. Wallahi tallahi gwara ka mutu kana ƙoƙarin yin jihadi da a ce yau a asibiti ka mutu ko a kan gadon gidanka ka mutu a dalilin wani rashin lafiya. Saboda haka mu fito mu yi jihadi, mu kare rayukan iyalanmu, mu kare rayukan iyayenmu, mu daina guje-guje, mu daina guje-guje. Gudun nan kai, idan ana harbin bindiga, wanda aka fi samu shine wanda ya ruga da gudu. Mu tsaya mu kare kanmu, mu nemi abin da za mu kare kanmu. A shirye muke a matsayinmu na jami'an tsaro mu taimaka wa al'ummomi domin su kare al'ummarsu. Saboda haka mu kafa 'yan ƙungiyar vigilante, mu nemi manya da suke a cikin unguwanni, mu ba su mukamai waɗanda yake su za su zo su samu manya, su samu commissioner of police, su samu duk, su samu sarki, su samu gwamna. A yi magana yadda za a ƙarfafi su waɗannan 'yan sintiri domin su yi aiki tare da jami'anmu. A fito da tsari ko na kiran sallah lokacin duk da aka ji wani abu, a yi ta kiran sallah. Ga mu nan da masallatai da lasifiku, da an ji wani abu a shiga a kirawo sallah, mutane su fito, mutane su fito, ko kuma a yi amfani da wusul, ko a kirawo lambobin waya a kata da makota. Yanzu wani bawan Allah da yake magana ya ce wallahi 'ya'yan makotansa ne ma suke cewa ba za su zo su taimaka mishi, amma uban ya ce 'ya'yan shi ba inda za su. Har sai da waɗannan barayin suka gama yi masa ta'addancin da za su yi masa, wai washe gari da safe wai gashi nan zai zo ya jajanta masa, ya ce kul na saki ka shigo min gida. Haka ya tattara kayansa ya bar wannan unguwa. Abin takaici, abin haushi, ina muke, ina makotaka, ina haƙƙin makotaka wanda manzo Allah yake magana cewa inda a ce akwai dama da makoci ya gaji makoci dan uwansa. Amma duk mun bar waɗannan abubuwan, mun saka duniya a gaban mu. Anya kuwa lallai ya kamata mu sa tsoron Allah, ya kamata mu fuskanci wannan matsala. Kowanne rai, haka ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cewa sai ya ɗanɗana mata mutuwa. Kowanne rai, kullu nafsin za'iqatul maut. Haka muke, kuma mutuwan nan baka san a ina za ta same ka ba. Da ka tsaya kana gudu, gwara ka tsaya a ce yau ka kashe barayi biyar, ka yi wannan ƙoƙari, ka yi jihadi, ka taimaki addininka, da ka tsaya kana gudu a kama iyalinka a je a tozarta su, ka je kana biyan kuɗin fansa. Wannan ba shine abin da muka sa a gaba ba. Jama'a su haɗa kai da jami'an tsaro domin mu gudu tare mu tsira tare. Lallai mu haɗa kai da jami'an tsaro kuma mu sa ido akan baƙuwar fuska da mutanen da ba mu yarda da su ba. Lallai lokaci ya wuce ma da cewa za a je a samu jami'an tsaro a kai rahoto, a kama su da hannu, a kama su, a miƙa mana su. Duk wanda kuka san cewa ba ku yarda da shi ba, kamo shi, ku kamo shi ku kai wa DPO, shi ya san abin da ya kamata ya yi da shi. Duk wanda aka san ba a yarda da shi ba, a kamo shi, a kama shi, a tsame su daga cikin al'umma, a fatattake su. Da wanda aka san cewa tsohon ɓarawo ne, gashi nan ya dawo, dukansu suna cikin hannu a cikin wannan ta'addanci, kuma lallai a ba da labarin su, a kakkame su, a tsame su daga cikin al'umma.
Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Ne jami'in 'yan sanda wanda ke Magami a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wato DO kenan, wanda ke Magami, wanda yau kwana kusan 5 da ɗaukar shi, amma Allah cikin ikon shi yau ga shi ya samu 'yancin kanshi. Bayan an ɗauke shi, ba dare ba rana muna ƙoƙari ni da mataimakina mu tabbatar da cewa wace hanya za a bi a kuɓutar da shi. Inda muka yi amfani da waɗannan bayin Allah da suka yarda da zaman lafiya, muka gaya musu ga halin da ake ciki, kuma suka ce to ai aiki ba namu ba ne, nasu ne. Lallai duk inda yake in Allah ya yarda sai sun biɗo shi. Suka ce mu ba su waɗannan kwanaki. Yau sai ga shi sun dawo mana da shi, sun gano inda yake kuma sun dawo da shi. Ga shi nan ba a ba kowa ko sisin kwabo ba. Wannan shi ya nuna cewa a koyaushe a matakan da gwamnati ke ɗauka yana aiki. Illa da ni muna da buƙata da al'umma su ba da haɗin kai da kuma sama Abuja ya kasance muna samun haɗin kai na kowane ɓangare, domin muna da aidiyoyi kala daban-daban waɗanda idan an yi amfani da su, to ba wai Zamfara ɗaya ba, Najeriya ma za ta zauna lafiya. Hikimomin da Allah ya ba mu na zaƙulo hanyoyi daban-daban na ganin an zauna lafiya, inda za a ce za a yi amfani da su ba a abun nan ba a yi masu ko ana biyar su ana sara, da tuni matsalar tsaro ta kawo ƙarshe. Saboda mun ta zaƙulo ababe daban-daban wanda za a iya samun ci gaba da zaman lafiya. Amma duk abin da muka ɗauko, to sai an yi ƙoƙarin a ɓata shi ko a shafa mashi kashin kaji, shi yasa aka yi ta samun matsala. Sha'anin tsaro sha'ani ne na kowa da kowa a Najeriya, ba wai na 'yan sanda ba. Tunda ga shi yanzu ɗan sanda ne an kama shi. To haka sha'ani ne na yana iya faruwa ga kowa. Idan za a kama jami'in tsaro, inda jami'in tsaron da aka kama an bi ta jami'an tsaron, da yanzu bai hito ba, da yana can hannunsu. Saboda haka idan ana bin hikimominmu da Allah ya ba mu, za ka zo ka haihi ɗa amma ya hi ka ilimi. Saboda haka abu ne na in Allah yana son ka sai ya sa maka hikimomi waɗanda ba kowa ke da su ba. Duk hikimar da na fito da ita ta harkar tsaro tana aiki kuma tana amfani. Amma sai ana ƙoƙari ana yin bita da ƙulli ga duk abin da muka fito da shi da tsarin da muka fito da shi. To yau ga irin wadda ake gudu, jami'in tsaro da kanshi an kama shi, banda mun ka bi namu hikimomi da yanzu yana can hannunsu, ko kuma da sai an yi ciniki mai yawa kamin a sako shi. Haka muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu basira da hikimomi da muke bi. Muna godiya kuma da su waɗanda da muke aiki da su, waɗanda sun ka rungumi zaman lafiya da kuma sassa daban-daban na waɗannan yarorin da sun ka rungumi zaman lafiya kuma sun ka yi alkawari na gaskiya, kuma muna biye da su na alkawalin da suka yi, kuma muna gani duk abin da aka yi alkawari su suna cikawa. Don haka muna kira ga al'umma cewa duk tsarin da muka fito da shi to su bi shi. Domin mi yau a matsayina na shugaba ba abin da ya yi man Zamfara mu zauna lafiya. Don haka duk matakin da zan ɗauka mataki ne wanda za a zauna lafiya. Ba za mu ɗauki mataki wanda muka san mutane za su shiga haɗura ba, bai yiwuwa. Amma duk matakin da muka ɗauka mataki ne wanda muka hango wanda in an bi shi za a samu zaman lafiya. Don haka mutane su ci gaba da haƙuri, a ci gaba da yi mana addu'o'i domin ganin cewa Allah ya kawo mana tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Muna godiya ga waɗannan shugabanni da suke aiki da mu ba dare ba rana ganin cewa ko ina an samu zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Muna ba su tabbacin cewa gwamnatin jiha a shirye take koyaushe suke neman mu suna iya samun mu. Sannan duk wani abu da ya dace da gwamnati ta yi na ganin cewa da an samu zaman lafiya, wannan shi ne gaba gare mu kuma shi a abin da muke yi ba dare ba rana. Kai kuma da wannan haɗari ya samu, Allah ya ƙara tsare gaba, kuma ka yi imani Allah ne ya ƙaddaro ka shiga wannan matsalar, kuma yanzu ga shi Allah ya fito da kai. Da haka kar ka ga laifin kowa kuma kar ka sa kowa a zuciyarka.
Kaddara ce ta Allah, haka Allah ya kaddaro za ka samu, kuma sai ka gode mashi da ya kasance ga shi ka tsira da rayuwarka ba tare da an ji maka ko an yi maka wani abu ba. Ina godiya ga sauran jami'ai da kuke aiki da su da kuma 'yan jarida da sauran mutanen jihar Zamfara. Allah ya saka muku.